Abu Talha al-Ansari shi ya auri Ummu Sulaim al-Ansariya, mahaifiyar Anas ɗan Malik. Bayan mahaifin Anas ya rasu bai musulunta ba, sai Abu Talha ya zo ya samu Ummu Sulaimin, an ce sunanta Rumaisa'u ko Gumaisa'u, ya ce ina so zan aure ki. Ta ce to ni musulma ce, kai ba musulmi ba ne, ya za mu aure? Ta ce amma na da sharaɗi, ka je ka musulunta, na yadda da shigarka musulunci shine sadakin aurenmu. Shek Muhammad Nasiru Din Albani a cikin Ahkamul Jana'iz ya kawo cikakkiyar kissar. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ya hango Abu Talha ya taho, sai ya ce masahabbai wancan mutumin da alamar labari tare da shi, dan naga yana ta sauri. Da ya iso ya ce ya Muhammad, na zo in sanar maka na je zance ne wajen Ummu Sulaimi zan aure ta. Ta ce ba za ta aure ni ba tun da ba na sallah. Ta ce kuma in zo in musulunta, kuma ta yadda shiga ta musulunci shine komai na auren. Su wani kayan lefe, kayan duka, kalmar shahada ta isa. Sai ga ta ta iso, annabi ya tambaye ta haka kuka yi? Ta ce eh. Sai kalmar shahada. Annabi ya ce na ɗaura maka ita. Ya ce na karɓa. Sai ta tare a gidansa. Da ta tashi tarewa sai ta tare da ɗanta Anas. Sai ce wannan yaron yana da hikima, yana da ƙwaƙwalwa. Sai kama hannunsa sai tafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulallah, na ga baka da ɗan aike, baka da mai maka hidima, wannan yaron yana da hankali, yana da nutsuwa, ka dinga aikensa. Anas ya ce shekara ta 10 duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ni nake masa, amma bai taɓa min faɗa ba. Dan me kai kaza ko dan mai kabar kaza, waye ce ka aje wannan anan, ko waye ce ka ɗauke wannan daga ne, ce mun taɓa yin haka da shi ba. Wata rana Annabi ya aike shi sai ya biya i gaishe da babarsa. Sai babar ta ce ina zuwa? Ya ce Annabi ne ya aike ni. Ina ya aike ka? Sai ya dariya. Ta ce haba baba, Annabi aike ni gaya miki? Ina training ɗin da kika yi min na riƙe sirri? Ta ce haka ne, kakka gaya wa kowa saƙon Annabi sai inda ya aike ka. Wata ran dan ya ji daɗi shi Anas, sai Annabi ya ce ka gaya wa kakakka da babarka zan kawo ziyara gidanku. Sai Annabi ya taso ya zo gidansa Anas daidai sallar duha. Sai aka ɗauko tabarma ƙadisu wadda min ɗuli ma labisa, saboda ta daɗe tabarma ta yi baƙiƙirin ba abin da za a taru baƙo sai wannan tsohuwar tabarma. Aka karkaɗa ruwa aka shimfiɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gaba ya ce wa Anas da wani maraya a bayansa ku yi sahu. Baba Anas da kakarsa su sahu a baya. Annabi ya tada sallah ya musu sallah raka'a biyu. Da ya tashi sai wayo ya ɗaga hannu yana addu'a. Sai mahaifiyan Anas ko kakarsa ta ce ya Rasulallah, kakka manta da ɗanka Anas, ka sa shi a addu'a. Sai Annabi ce ya Allah, ka ba Anas tsawon rai, ya Allah, ka ba Anas kuɗi, ya Allah, ka ba Anas ‘ya'ya, ya Allah, ka sa Anas aljanna. Duk wanda suka rubuta tarihin Anas sun ce ya haura 100. Sanan adadin ‘ya'ya da jikoki, ka san dama in kana da kuɗi ba ka da ‘ya'ya matsala ne, in kana da ‘ya'ya ba ka da kuɗi matsala ne, kuma in kana da ‘ya'ya da kuɗi ka mutu da wuri matsala ne. Da haka waɗannan ukun su ne duniya, da kuɗi da ‘ya'ya da tsawon rai. To a lahira kuma aljanna kake so ka shiga.